Wata sabuwa in ji 'yan caca. Wani sabon lamari ya faru da sunan Rara wanda a kwanan nan ake yaɗa shi a kafan sadarwa, musamman kafar TikTok, a yanda wata baiwa Allah ta bayyana tare da masu hira da ita 'yan jaridu game da cewa ta buƙaci ta ga mawaƙin nan Rara, a inda ta nemi wasu su mata hanya domin ta samu daman ganin wannan mawaƙi, wanda daga bisani yarinya ta koka cewa akwai wanda sun ci zarafinta da sunan cewa za su haɗa ta mawaƙi Rara. A inda bayan hakan ne aka yi mata alƙawarin haɗa ta da mawaƙi Rara, a inda zuwa ga ƙoƙarin haɗa ta mawaƙi Raran ne shi wanda yake ƙoƙarin haɗa ta mawaƙi Raran ya yi amfani da daman da ya samu ya yi lalata da ita, a inda za ku ji jawabin ta kai tsaye dangane da yadda lamarin ya faru, wanda a shafin Aminu J Town aka samu wannan labari, a inda shi ma ya ƙarin jawabi dangane da yadda lamarin ya faru. Da bar maku da wannan jawabi, sannan mu ƙara sa sauran jawaban daga ƙarshe.
Ina mutane na masu son jin labari, ku zo ku ji wani labarin da zai ba ku mamaki kuma ya burge ku kuma ya ba ku dariya.
Mu ɗan koma baya yanzu kuna tasha aka to shi wanda ta haɗa ki da shi, yaya kuka yi da shi?
Ai bai ƙara kiran wayana ba.
A'a, ina maka magana me ya shiga tsakaninku da shi kuma wane bayani kuka yi?
Gaskiya bayanin da muka yi da shi akan zai kai ni gidan su Rara. Sai kuma ya canja maganan shi, yayi waya a kusa da ni. Sai ya ce ofis za mu samu Rara ɗin. Sai na ce masa to ba matsala, amma dai gaskiya dai abin da zan ce kawai Allah dai kawai ya kyauta, amma dai 'yan Kano gaskiya.
To me ya ce miki, me ya faru?
Shi dai kawai ya ce sai dai ya nemi ya amfani da ni. Shi ne mafita na kawai.
Kai tsaye ya miki wannan magana ko akwai abin da ya fara ce miki?
Kai tsaye ya min magana. Ya ce ai idan har zan ga Rara a duk duniyan nan, in wanda zai iya min hanya in ga Rara, dole sai ya nemi abin da yake nema game da ni. Shi ne sai na ce to ba wata hanya. Sai ce to ni kuma san da nake ma Rara gaskiya to sai dai a kamanta da iyayen shi. Ko da menene zan iya yi a dan kawai burina in gan shi. Shine burina kawai tun da na tashi.
To da ya neme ki, ya kuka yi da shi?
Shine kawai sai na yadda hakan nan dai. Ba matsala tun da sabida na.
Ta je ganin Rara, bata samu ganin Rara ba, amma wani ya rarike ta. To Allah ya sa an samu karuwa. Allah ya sa an samu karuwa. Jama'a, inda za mu ce wa mutane wannan karuwa ce, sai mutane su ce baka mata adalci ba, ai soyayya ne. Ba haka ake soyayya ba. Duk soyayyar da za ta sa ka rufe idonka ka saba wa Allah, Allah ya tsare mu da irin wannan soyayyar. Ki bar gidan iyayenki daga Adamawa ki zo Kano saboda kina so ki ga wani har ki iya ba da kanki a kansa. To mu dai yanzu haka ana nan ana mana bincike, an ce mana wanda ma ya rarake tan wani ɗan fim ne kuma shahararre wanda yake fitowa a irin uba ɗin nan, babban mutum ne. So ana kan mana bincike insha Allah kuma za mu kawo muku wane ne. Wannan ita ce abubuwan da muke gaya mutane cewa a duk cikin kowane society akwai ɓata gari. Ina da yaƙinin cewa akwai 'yan fim ɗin da ba za su iya haka ba. Amma a cikinsu akwai wanda ke amfani da sunan iyayen gidansu suna samun dama suna rarrake yaran mutane. Yanzu Allah kaɗai ya san mutum nawa suka rarrake yaran mutane saboda suna so su ga Rara. Kuma wannan saboda ba ta da kunya nan fa ta fito tana magana, ku tausaya mata ne saboda tsinanniya jaka ce ke ba ƙauya, kin fito ba ilimin boko ba na addini. Har kina iya buɗan baki ki gaya mutane cewa wai ke in dai a kansa ne koma me zaki. To shi a kanki ba zai komai ba. Saboda Rara ba zai iya barin wani ya zage shi a kanki ba. Kuma wannan abin da kika yi idan ya kalla ma ya san zubar mai mutunci kika yi. Bata mai suna kika yi. Shegiya tsinanniya jaka. In Allah ya so ya yadda, in Allah ya duniya dan annaba har ki mutu ke da ganin Rara dai a TV. Shegiya wacce bata san darajar kanta ba. Baki san darajar iyayenki ba, kin bata wa 'yan garin ki suna. Haka 'yan Adamawan suke. 'Yan Adamawa land of beauty, garin da kai ke kin san kima irin na 'yan Adamawa kuwa, manyan yara. Wannan ƙarya take, ba daga Adamawa take ba, 'yar bura uba, 'yar baffa hotoro ne. Wala 'yar baffa hotoro ne.
To kamar yadda dai jawabai suka wakana, kun dai ji da kunnen ku yadda lamarin ya faru.
Ita dai wannan baiwa Allah ta shaƙo da mawaƙi Rara ne, kuma ta sha alwashin kan cewa tana buƙata sai ta ga Rara domin hankalin ta ya kwanta. A inda a cikin hakan ne ta yi gamo da ɓata gari waɗanda suka lalata rayuwarta. Kasantuwan dai wannan lamari ba shine farko ba, an sha samun faruwar wannan lamari cikin harkan fina-finai da kuma harkan mawaka. A inda mutane da dama waɗanda suke yunƙurin ma shiga harkan fim ana ta ƙoƙarin lalata tarbiyyarsu sakamakon ƙoƙarin yunƙurinsu na shiga harkan fim. Domin ma ana zargin cewa duk macen da kaga ta yi suna sosai, to ba ta yi sunan nan ba sai da ta ba da kanta, a inda hakan ya zamanto ruwan dare a harkan fina-finan Hausa da kuma abin da ya shafi harkan mawaka. A inda wasu lamuran yana faruwa ne galibi ba da yawan mawakan ba, kamar yadda mutane da dama suke bayyanawa. Amma sai dai mutane da dama suna kallon dandalin mawaka da dandalin masu harkan fina-finai dandali ne na fasadi da yaɗa alfasha. A inda ake ganin cewa babu masu shiga wannan lamari sai wanda suka kashe kayansa daga gaban annabi ko kuma suka yi baran-baran da iyayensu, wanda a kwanakin baya Adam A. Zango ya taɓa bayyana wasu jawabi da ya cika mutane da mamaki, a inda ya ce kaso 80 cikin 100 na matan da suke shiga harkan fina-finai sai da suka yi baran-baran da iyayensa nan suke shigo harkan. Kuma da dama aka musu ƙarya a haɗa su da wasu mutane da dama waɗanda suke ɓata gari ne, wanda ake ganin cewa ba rami mai kama ganin rami. Ana ganin cewa su ma masu harkan fina-finan suna ɗana irin wa'annan lamura ne yasa wasu suke amfani da sunayensu, su ma suke kwaikwayon irin abin da suke yi. A inda a kwanakin baya an taɓa yi wa Adam A. Zango irin wannan wato cutarwa, a inda wani bawan Allah yake amfani da sunan Adam A. Zango yana yaudarar mata, a inda yake sa suna tura mashi hotunansa na tsiraici, kuma ya da'awar cewa idan ba su bashi kuɗi ba zai sake a kafar sadarwa. A inda Adam A. Zango ɗin ya fito ya bayyana jawabi tare da yin Allah ya ga masu amfani da sunansa wajen cutan al'umma, musamman mata. Wannan lamari dai kamar yadda kuke iya gani ya zama ruwan dare a harkan fim yanzu, domin galibi duk wanda za su shiga fina-finai sai kaji suna wato kawo maka labarin cewa kafin su shiga fim ɗin sai da aka lalata tarbiyyansu, a inda wasu ke ganin cewa a nan ne ma wasu ke rasa budurcinsu, wanda ya zuwa yanzu dai ba a yi wa dukkanin masu kallon fina-finai ko kuma masu harkan fim kallon mutanen kirki, ana masu kallon masu kawalci ne da kuma karuwai da kuma 'yan maɗigo wayanda ake zargin cewa su ne suka cika harkan fina-finai. Zuwa dai yanzu dai ga abin da ya faru saboda mawaƙi Rara. Ana sa ran mawaƙi Rara ya shiga cikin wannan lamari tare da ƙoƙarin barranta kansa da irin wa'innan miyagun ayyuka wanda ake kyautata zaton cewa shi baya cikin masu wannan harka. Kamar yadda mutane da dama musamman masoyansa suke bashi kyakkyawan shaida. Kamar yadda dai kuka wannan lamari dai, kamar yadda za mu iya ci gaba da bibiyan wannan lamari domin gano waye wannan aikin, kuma ku saurare mu nan ba da jimawa ba za mu kawo muku hakikanin ta labarin da kuma yadda abin ya wakana. Kamar yadda shi ma Aminu J Town ya alkawaranta zai tabbatar da ya binciko yadda abin ya kaya, wanda ake zargin cewa wanda ya aikata wannan lamari sananne ne a harkar fim, a inda ya yi lalata da wannan baiwa Allah kuma ya tozarta ta, kuma daga ƙarshe dai burinta bai cika ba na haɗuwa da Raran. Shin a tunaninku masu bibiyan mu, mai keke mata ke shiga irin wannan lamari ta fuskan bayar da kansu domin cimma burinsu wajen ganin mawaka? A tunaninku me suke samu a wajen wannan mawakan ko kuma 'yan fina-finai? Da dama dai akan nuna wasu bidiyoyi a ga mata suna kuka domin sun haɗu da wasu masoyansu cikin 'yan fim, ko kuma kaga wani saurayi ya yi tattaki daga wani gari zuwa wani gari domin ganin wata 'yar fim, ko kuma kaga wata baiwa Allah ta tsaya tana rusa kuka sakamakon an haɗa ta da wani wanda take so daga cikin 'yan fina-finan Hausa. A tunaninku me ke kawo irin wannan lamari? Kuma irin waɗanda suke irin waɗannan abubuwan, a tunaninku wasu irin tarbiyya ne iyayen suka ba su? Kuma kuna a tunaninku wannan yin lamari yana daga cikin lamarin da za a iya cewa da yawo iyayensu suke ko kuma suna yin gaban kansu ne? To muna buƙata mu samu ƙarin jawabi daga masu bibiyar mu domin mu tabbatar da inda wannan barna ke tasowa, domin kuwa ko shakka babu yarinya da za ta taso daga wasu gurare ko kuma takanas ta Kano ta taho zuwa wani gurin domin tabbatar da ganin wani mawaƙi ko kuma wani mai shirya fina-finan Hausa. Akwai ban mamaki cikin wannan lamari ta yadda har za ta iya bayar da kanta domin a haɗa ta da wannan. To za mu so mu ji ra'ayinku dangane da wannan lamari domin mu gane inda bakin zaren yake.